To sai godiya da Ubangiji ce an shkur lillah, ka gode wa Allah. Ita godiya wanda i kansa iwa. Abinda ake nufi godiya abu ne da yake da rukunai kamar guda biyar. Na ɗaya, sai zuciyarka ta gamsu cewa wannan abin da kake da shi ni'ima ce, kuma ni'iman nan ba wanda ya maka ita sai Allah. Wannan shine rukuni na farko na godewa Allah. Ka yadda ni'ima ce, kyautarta aka yi maka, baiwarta aka yi maka, baka cancanta ba, baka da wata cancanta, sai kawai mashi'ar Allah ta zaɓe ka kura. To na ɗaya kenan. Sannan na biyu, harshenka ya furta ya ce na gode wa Allah. Kuma a dinga ji kullum a bakinka baka butulci, kana tabbatarwa da mutane Allah ne imo. Sannan na uku, yin godiyar da gabanka, da gaɓarka za ka dinga gode wa Allah. In harshe ne da kai, za a ji baka zage-zage, baka sirrin magana, baka ƙulle-ƙulle, baka tsugudidi, baka kutungwila, baka gulma, ba a gutsuri tsoma, duk babu wannan. Sannan akwai zikiri, akwai nasiha, akwai wa'azi, akwai karanta alƙur'ani da sauran abubuwan da shari'a ta ce a yi. To kaga mutum a nan gurin ya gode da wato da gabansa kenan, an abin da ya shafi harshe ne. A cikin duk abin da Allah hore maka haka ake so. Waɗanda Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa akwai waɗansu mutane guda uku da Allah ya tashi jarraba su, ɗaya kuturu, ɗaya makaho, ɗaya kuma memele. Sai aka zo gurin makaho, Allah ya turo mala'ika da sura ta mutum, ya ce, bawan Allah, me yafi damunka a rayuwarka? Sai ce makanta, ina so in ga iyali na, in ga ƴaƴana, in ga komai, in ga launi fari da baki da duk wani abu da nake so in gani. Sai ya shafe shi, sai ido ya buɗe. To dama ka ga mutum ya tsaya akan buri ɗaya tak, to ba shi da lafiya. Rashin lafiya, duk mara lafiya burinsa ɗaya ne tak ya samu waraka. Amma rashin lafiya na warkewa, to fa buri ba shi da iyaka kuma. Yana warkewa sai ce me kake so? Sai ya faɗi nau'in dabbar da yake so, sai aka ba shi guda ɗaya, ce to Allah ya mata albarka. Sai tafi. Makaho ya warke, sai aka tafi gurin kuturu. Me yake damun ka? Yace wannan kuturtar da mutane suke wato tsantsani na, bana iya shiga cikin jama'a, gashi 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 gashi. Shikenan sai ce masa, sai na taba shi sai kuturta ta tafi. Sai ce to me burin ka kuma? Sai ya ce masa ga irin dabbar da nake so. Sai aka bashi, ya Allah mata albarka. Sai aka tafi gurin mai mele, me kake so? Ce fata kyakkyawa, jikina ba shi da kyau, kowa gana yake wani iri daban a cikin jama'a. Ya shafe shi zai warke. Me kake so? Ya faɗi dabbar da yake so. So ukun dai, ɗaya ya faɗi shanu, ɗaya ya faɗi raƙuma, ɗaya ya faɗi tumaki da awaki. Ba zan iya tantance ba, annabi alaihi kowanne ya faɗi abin da ya ci. Shikenan aka ba su. Kankace me wannan Allah yawa abubuwan albarka, sai dabbobi duk suka haɓaka suka cika kwari, kowanne wato wadi ya cika danƙam da dabbobi. To sai Allah ya tashi jarraba su a gani za su gode ko za su yi butulci. Sai Allah ya turo mala'ika ya taho da siffa kuturu, kuturu jangaɓaɓɓe, ya zo ya sallama, ce mai gida, ana cikin bayi da yara, ana ta ciniki, ana ta tatsan nono, ana ta kula da dabbobi. Ya sallama, sai ce matafiyi ne, guzuri ya yanke min a hanya, fala bala galiyal yawma illa billahi summa bika, ba ni da wata madafa yau sai a gurin Allah, sai kuma hannunka nake nema, ko za ka taimake ni ka bani ta guda ɗaya, ita ma ɗayan rance, in na je garinmu sai in da maka da, sai in aiko maka da ita. Sai ce bawan Allah, harkokin jama'a sun min yawa, ba zan iya ba. Sai ce da kai mako ba kuturu ba ne iri na, jama'a suna tsantsaninka. Sai ce o o o o, ni ban taɓa kuturta ba, wannan dukiyar ma ka ganta ga datta na iya da kakanni. Sai ce in ƙarya kake, Allah mai da kai gidan jiya. To na mala'ika ne. Sai baguwar kankace wannan zaman kamar wasa, tuni sai nemi dabbobi rasa, sai kuturta ta da ya dafa faratan ba kowa.
Sai kudaje na bin su kura. Kaga bai gode ba a aikace. Saka tafi gurin mai mele, shi ma tafi da siffa irin tasa, ana cikin dabbobi, ana ta wace wace, ana ta hada hada. Ya ce, bawan Allah, mai gida, matafiyi ne, wato guzuri ya yanke mu, a gurin Allah na dogara, ko ina son ka taimake ni, ka bani dabba ɗaya in je in sayar, in je garinmu, zan aiko maka da shi. Sai ce, ban Allah, mutane sun man yawa, harkoki sun yawa. Sai ce, da kai mako ba iri na ba ne, Allah ya taimake ka baka dukiya. Ce, o o o, ni ban taɓa irin wannan cutar ba, kuma dukiya ta gadata ne iya da kakanni. Shi ma sai ce, in ƙarya kake, fa sayyaraka Allahu ila ma kunta, Allah mai da kai gidan jiya. Shi ma sai ya nemi dukiya rasa, sai wannan cuta ta dawo. Sai aka tafi gurin makaho, yana zuwa ya tara an cika, ana ta ciniki, ana ta hada-hada. Sai ce, mai gida, matafiyi ne, guzuri ya yanke masa, ba ni da wata madafa sai a gurin Allah, sai kuma gurinka nake nema. Sai ya ce masa, ka ba ni rance, in na je garinmu zan aiko maka. Sai ce, bawan Allah, kwantar da hankala, ni ma makaho ne, Allah ne ya mun falala, ya yadda iyaye mun, ya bani lafiya, kuma ya hore mu wannan dukiya. Kaga a harshensa ya gode. Sai ce, huz ma shi ita wa da ma shi ita, ɗebi duk abin da ke so, ka bar wanda kake so, ko ba rance ba ne ni da ke, nima ba zan wa Allah haka ba. Sai ce, riƙe dukiyarka, ka ci jarabawa, amma yancin da sun faɗi. Sai ya ci gaba da dukiyarsa, ya gyaru, kuma ƙarshe a lahira ya zama haka ya arziki. To wannan shine rukuni na uku na godewa Allah. Rukuni na huɗu, kada wannan ni'imar ta shagalar da kai baran yi wa Allah abin da ya ɗora maka. In mutum yana cikin ni'ima, ya zo ya shagala wajen yin ni'imar, imanta Allah, duk abin da Allah ke nema a gurin sai zama baya yi, to wannan shi ma bai gode wa Allah ba. Sai an waye gari wannan ni'imar ba za ta shagalar da mutum akan bin Allah ba subhanahu wataala. Rukuni na biyar, kar ya saba Allah da wannan ni'imar. In Allah ba mutum lafiya, to ya sada zumunci, ya duba mara lafiya, ya je neman ilimi, ya je neman abinci, ya sasanta tsakanin jama'a. Amma kada yi zalunci da wannan lafiyar, ya je ya sata, ya yi ƙwace. In mace ce lafiyayya ta je ta dinga zina, tana tallan jikinta, to wannan duk an saba wa Allah da lafiyar da Allah ya bayar. Wannan ni'ima ce kuma aka saba Allah da ita, to ba a yi. In harshe ne, mutum ya zama mai harshen, tunda yana iya magana, ya zama banda zagin jama'a, banda kulle kulle, banda hada alman, wato banda annamimanci, dinga raba tsakanin jama'a, ba abin da zai su ma ya saba Allah da ni'imar da Allah ya masa.